In gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai hoji da ke.
Ina mai fushi da ita?
In gaishe ki lahiya uwar jiki, babu mai hoji da ke.
A sai da ke aka ce duniya ana ta walkabi.
Ana rawa kuɗi na
Mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. A wannan safiya shirin zai tattauna ne ko dorawa game da tattaunawa da muka fara kawo muku tun ajiya da kasance jajiberin wannan rana game da ranar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta duniya, wadda take kasancewa 1 ga watan Disambar kowace shekara. Bakonmu da za mu tattauna da shi shine Dr. Nura Abubakar, shugaban da ke kula da dukkanin shirye-shirye da suka shafi cuta mai karya garkuwar jiki a jihar Kano ƙarƙashin hukumar yaƙi da ita cutar mai karya garkuwar jiki, wato Kano State Agency for the Control of AIDS. Dr. Nura Abubakar, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Sakamakon uzuri ko kuma in ce shirye-shirye tarurruka da ke gaban shugaba a ita wannan hukuma, Dr. Sabitu Aisha Shanono, ya zama mun sami madadinsa, ma'ana Dr. Nura ya zo domin ya wakilce shi akan wannan tattaunawa bisa ga wannan gayyata da muka yi. Me ya janyo aka kirkira rana ta yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki tun a farko?
Okay. Jama'a, salamu alaikum. Kamar yadda muka sani, wato ita wannan mai cuta mai karya garkuwar jiki ta samu asali ne an ko kuma an fara gano ta ne tun daga shekarar 1884. So a 1988 aka ƙirƙiri wannan rana. A dalilin ƙirƙirar wannan rana wato shine na farko a wayar da kan jama'a akan ita kan wannan cuta, sannan kuma wanda suka kamu da wannan cuta a san gudunmuwan da za a iya ba su, domin wanda suka kamu da wannan cuta akwai kamar ɓangare biyu zan iya cewa: akwai wanda suke ɗauke da wannan ƙwayan cutan, akwai kuma wanda ba ta ɗauke suke da wannan ƙwayan cutan ba, amma suna da gantaka da wanda suke ɗauke da wannan ƙwayan cutan, wanda ila ko shi yake kula da su ko ita take kula da su, Allah ya musu cikawa, to saboda ko kuma ba su da ƙarfin da za su iya kula da su. Saboda haka su ma wannan cutan ta shafe su kenan ta muka kalle ta ta wata fuska. Saboda haka wannan rana an ƙirƙire ta ne saboda a wayar da kan jama'a kamar inda na faɗa, a musamman ma mutane su san matsayinsu cewa an gwada su suna da wannan ƙwayan cuta ko ba su da ita, wanda kuma suke da ita su tabbatar an gwada su, sun je asibiti an fara an ɗora su akan magani a sun fara sha. Saboda menene? Da wannan za a ƙara rage yaɗuwan wannan cuta ta HIV.
Na'am. To sunayen nata ya zama guda biyu, da HIV da AIDS. Masu sauraro suna buƙatar sanin bambancin da ke tsakanin waɗannan cututtuka.
Okay. A ita wannan ƙwayar cuta, abin da ke kawo ta ƙwaya virus ce wanda ake ce ma kuma immunodeficiency virus. Kuma ita wannan ƙwayar cuta abin da take yi, a takan je cikin jikin ɗan adam ne, duk wani garkuwan da ke jikinsa wanda yake kare shi daga ya kamuwa da wasu cututtuka, mafi yawanci za ka ga ta je ta kassara wa'innan garkuwan jikin ne. Kamar sojojin misali, aka ce ba tsaro a waje, abin da bai kamata ya kawo ma hari ba ma za ka ga ya zo ya kawo ma hari.
Ita HIV ɗin kenan ko AIDS?
Ina zuwa kan ita gaba ɗaya bayanin. To ita wannan HIV, aka ce HIV, kamar yadda ƙwayan cutan zai fara ya shiga cikin mutum ne ya mai infectin nashi. Sannan kuma daga nan akwai mataki kamar guda huɗu kenan, guda huɗu. To misali wani lokaci zaka ga mutum yana ɗauke da ƙwayan cuta amma ba za ya nuna wata alama ba. Kamar misali, sannan kuma ko kuma in ya fara nuna alamomin, ila za ka ga ba masu tsanani ba ne. To amma menene, kamar in ya fara nuna alamomin da suka tsananta, suka nan tsananta sosai da sosai, to shine ake ce ma AIDS. Wani lokaci misali za ka ga akwai cututtuka kamar irin kaga mutum ya rame sosai da sosai, ko kuma kaga mutum yana ta gudawa gudawa har ya wuce misali sati 4. Sannan kuma da wasu ciwuka da suke kama ainihin ita kwakwalwar mutum, wasu kamar infection kenan, da kuma wasu ciwukan da suke kama a ƙirjin mutum haka su sa mai, kamar akwai abubuwa ƙwayoyin cuta da yawa da suke kama kwakwalwar mutum da ƙirjin mutum.
To wa'innan in da bai kamata a ce ya kama mutum ba in yana lafiya bai ɗauke da wannan kwayan cuta, amma saboda wannan kwayan cutar da ta karya mai garkuwar jiki, to za ka ga suna kama su. Da kuma wasu irin kuraje za ka ga sun iya kamuwa a kamar kansan fata haka. To duka wa'innan suna nuna cewa mutum yana ya kai mataki na AIDS kenan. To kwanan nan kuma akwai wani zan a raba ƙara rabawa. Wa'innan rabe-raben yana da mahimmanci ne wajen a san matakin da za a ɗauka wajen magance wannan cuta. Akwai yanzu abin da ake ce ma advanced HIV disease. Shi kuma kamar wasu ƙwayoyin, wasu kallon irin ƙwayoyin cuta ne kamar guda biyar da wasu daga cikinsu sukan sami ainihin ƙwaƙwalwa ko kuma ƙirji, ko kuma akwai abin da ake cewa severe bacterial infection, ƙwayoyin cuta haka. Su wa'innan wajen guda biyar su kuma daban ne aka ƙara ware saboda dai a san yadda za a yi a gane cewa inda za a magance ita wannan cuta. To ita HIV kamar infect, kamar farko farkon ta kenan, sai infecting naka, ƙwayan cutar ta shiga cikin ka amma bata tsananta ba. Amma a lokacin da ta tsananta sosai da sosai, kamar da na misali daga baya, to shine yake nufin a taƙaice kenan.
Na'am. To waɗanne dalilai ne suke janyo ake kamuwa da ita wannan ƙwayar cuta?
A ita wannan cuta ana kamuwa da ita ta hanyoyi kamar haka. Na farko, akwai yanayin ruwan jikin mutum mai ɗauke da ita ya haɗu da jinin ruwan jikin wani, zai iya zama jini ko kuma wasu ruwa, kamar misali wajen saduwa haka. Sannan kuma akwai wajen amfani da abubuwa masu kaifi, musamman ga masu amfani da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi wanda suke irin allurar nan, wasu ba sa cikin hankalinsu, wannan ya yi amfani da allura bai sani ba, kai ka ɗauka ka ƙare, baka san ko yana da ita ba ko ba shi da ita. Sannan kuma akwai wajen ɗa, uwa zuwa ga ɗanta, wanda za ta iya samu ɗan tun tana ɗan na ciki, ko wajen haihuwa, ko kuma wajen shayarwa. Shi yasa a koda yaushe ake ba da shawara, yake da kyau kuma zaka ga a gidajen yaɗa labarai musamman na rediyo, zaka ga gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyin ba da ta ɗauki nauyin tallatawa a gidajen rediyo mata masu juna biyu su rinƙa ƙoƙari suna zuwa awo da wuri domin a gano in akwai, a san matakin da za a ɗauka na ɗora su a kan magani ba tare da ɗan da za su haifa yana ɗauke da wannan ƙwayan cutan ba. Saboda wannan na ɗaya daga cikin hanya na ƙoƙarin a rage wannan yaɗuwar cutan a al'umma. Sannan kuma na ƙarshe, ko da yake yanzu wannan an riga an kusan zan ce an kawar da wannan ɗaukan yaɗa wannan cuta ta wannan hanya, amma dai yana da ɗan kyau mu faɗe shi, shine kamar ta fannin ƙarin jini. Amma abin da yasa yanzu na ce an kawar da wannan hanyar, ba wani jinin da za a ce an ƙara mutum ba tare da an tantance shi ba. Shi yasa so da yawa in mutane suka je asibiti za ka ga irin an ce za a ƙara jini, wani lokaci in aka ɗauka za ka ga an gwaji. To wani lokaci ƴan uwan marasa lafiya za su ga kamar ana ɓata lokaci ne. Ana tantance jinin ne a ga inda ba ma ita ƙwayan cuta mai karya garkuwar jiki ɗaya kaɗai ba, akwai sauran ƙwayoyin cuta kamar su na ciwon hanta da sauransu da ake tantancewa domin a samu a ƙara ma, a tantance kafin a baku a je a ƙara ma wanda ainihin za a ƙara ma wata mara lafiya kenan. To shi yasa a koda yaushe ake wannan tantancewa.
Wato ina fahimta bisa ga bayaninka, ita ƙwayar HIV ba ita ce take haifar da duk waɗannan lalurori da suke bayyana a jikin mutum ba. Ta zama sila na karyewar garkuwar jikinsa ne sai ya zama waɗannan cututtuka sun kunno kai.
Yawwa, haka ne. Ita cututtukan da bai kamata yanzu wanda bai ɗauke da cutan ashe sun kama shi ba. Saboda wannan cutar tana jikinka, ta riga ta abubuwan da suke kare ka daga kamuwa da waɗannan cutukan da bai kamata a ce sun kama ka ba, to shine suke sawa su ita sai su ƙasa ko kuma ta rage su sosai da sosai.
Sun yi rauni.
To abin da bai kamata ya sama ciwo ba za ka ga ya sama. Sai sa wani lokaci za ka ga mutum yana yawan kuraje a jiki. Jikinmu akwai ƙwayoyin cuta da abin nan akwai kam jikinmu haka, fatan mu haka, za ka ga wani lokaci saboda garkuwar jikinmu ya yi ƙasa, za ka ga kuraje da dai sauran abubuwa suna fitowa. Haka gudawa, abubuwan da bai samu mai gudawa ba za ka ga mun abin nan. Haka tarin fuka, TB, a lokacin mafi yawanci ya fi yawa a wanda suke ɗauke da wannan cutar da sauran dai cututtuka haka wanda bai kamata a ce wanda ba su da ɗauke da wannan ƙwayar cuta ba a sun kamu da.
To baya ga hanyoyi da ka gaya mana na dalilai da suke janyowa a kamu da cutar, to akwai matakai na kariya kuma rigakafi?
Eh, akwai matakai wanda mutum zai fi ya kare kanshi ko kuma jama'a za su fi su kare kansu daga kamuwa da wannan cuta. A babban abu na farko, Na kariya shine a koda yaushe mutum ya san ainihin matsayinsa. Matsayinsa shine ya aji Yawa, an ji an gwada ka kana da wannan abu.
Gwajin lafiya.
In ka san matsayinka da wuri, kaga misali in mutum na da ɗauke da ita, za ka ga zai ɗora shi akan magani. In kuma haka na shan magani, yawan in za ka yaɗa ta al'umma zai ragu. Na farko kenan. Na biyu kuma shine kaga kariya misali wajen mu'amala haka ga wanda yake da shi da wanda bai da shi, wajen hanyar mu'amala saduwa haka, to shi ma wannan mataki ne na abin nan. Amma in dai haka je aka gwada ka, shi yasa yake da kyau misali kafin misali aure haka zaka ga ana yana da kyau a je a yi wannan gwajin. Ba wai za a hana mutum aure ba ne ko an samu yana da shi, a'a. In an samu ana da shi, akwai shawarwari da matakai da za a ɗora, za a da shawarwari za a baka da kuma matakan da za a ɗauka domin a san yadda za a yi a kare ka daga samu wanda a abokin zamanka. Sannan na uku kuma akwai rashin amfani da abubuwa masu kaifi, wanda mutane za ka ga kamar da na bayani kan cewa mutane suna wannan amfani da abu mai kaifi ko tsini, wannan ma yayi. To kaga daga nan ma za a iya ɗauka. To kowa ya daina amfani da irin wannan kayayyakin, musamman in mutum ɗaya amfani da shi, ba sai ka wani kuma kawai ya ƙara amfani da shi. Sannan kuma mai muhimmanci kuma shine wannan uwa zuwa ɗanta. Yana da kyau uwa, kamar inda na yi bayani daga baya, a koda yaushe ta rinka zuwa in an samu juna biyu a je da wuri a gwada. In aka gwada da wuri aka samu mace tana da shi, za a ba ta shawarwari, sannan kuma za a ɗora ta akan maganin da zai sa wannan ƙwayoyin cutan su yi ƙasa sosai da sosai, wanda a lokacin da tana ɗauke da juna biyun nan ba za ta iya samu ɗanta take da shi ba a cikin tirin. Sannan wajen haihuwa ma yana da kyau a je asibiti in za a haihu, musamman ma kowa da kowa yana da kyau a je asibiti in za a haihu. A nan ma saboda ta an ɗora ta akan maganin tintini, zai rage yiwuwan kamuwa da cuta wajen haihuwa wannan. Sannan ma kuma a in aka haihu a asibitin, akwai ɗan kamar gudunmawa da ake ba ɗan in uwar tana da shi, akwai ɗan gudunmawa da ake ba shi na wasu satuttuka kafin a rabu da shi haka, kafin a gama gwaje-gwaje a tabbatar bai da shi. Sannan haka kuma in ta ci gaba da sha magani, zai iya kare ta wajen shayarwa ma, ɗan ba zai samu wannan, ba zai ɗauki wannan ƙwayar cuta ba.
Ƙwayoyin ko kuma in ce alamomi da ka faɗa ɗazu, fesowar ƙuraje, yin gudawa da sauransu, su ne kaɗai alamomi da za a gane mutum ya kamu da ƙwayar wannan cuta, ko akwai wasu ƙarin alamomi da idan mutum ya zama ƙwayar cutar ta shige shi zai gani?
Yawwa. Ita cutar abin nan mai kare garkuwar jiki, in ta shiga cikin mutum a mataki-mataki ne. Na farko akwai matakin da zaka ga mutum ba lallai ba ne ma a ga yana da wata alama ko ɗaya. Sannan na biyu zaban kuma zaka ga wani lokaci kaluwa ta ɗan fara fito mai a inda bai kamata a ga kaluwa, ko da ke ba inda ya kamata a ga kaluwa, zaka kaluwa ta fara abin nan. Sannan zaka iya zuwa mataki dan gaba haka, zaka ga mutum ila ya fara gudawa da zazzaɓi ƙasa da sati 2 kai ta yi, amma ƙasa da sati 2. Sannan tarin TB zaka ga nan da nan ya kama mutum. Sannan akwai abubuwan da ake ce masu bulalan nan, bulala, zaka ga irin jikin mutum wasu kuraje masu zafi sun ma shafi kamar an shaƙe ka da bulala. Sannan kuma akwai irin sankarau haka, wanda ƙwayoyin da cutar da bai kamata su baka sankarau ba duk sun baka. Sannan kuma zaka iya ci in ya kai tsananin ta ma zaka iya gudawa musamman na fiye da sati 4. Sannan zaka iya zazzaɓi fiye da sati 4 kai ta yi kai ta yi. Sannan ramanka za ta yi kai rama na tsanani da kowa ya ganka zai ga ka rami, da sauran cututtukan da za su iya sa maka su taɓa kwakwalwanka a ga kamar misali ka fita cikin hayyacinka. A duka wa'annan suna ɗaya daga cikin alamominta. Shi yasa a koda yaushe daidai abin da muke koda yaushe wayar da kan mutane kuma muke ba mutane shawara, a koda yaushe mutum ya tsinka sanin cewa menene matsayina game da wannan ƙwayan cutan. In ka san matsayinka akan wannan ƙwayan cutan, in akwai ga matakan da zaka ɗauka, duk ba za ka kai wa'annan manyan-manyan abubuwan da na ma bayani za ka iya samu ba. Za ka yi ta shan maganin ka ne, in ma ba wai kai ka faɗa ma wani ba, ba wanda zai san cewa kana ɗauke da wannan ƙwayar cutan. Kamar inda na faɗa a cikin mataki na farko farkon ta shine zaka ga mutum ma bai da alama ko ɗaya, amma yana ɗauke da wannan ƙwayar cutan. Saboda ita kaga mafi yawancin wani lokaci za ka ga ba a fuska ake ganewa ba.
Wato dai yin binciken lafiyar nan akai-akai shine ɗaya daga cikin manyan
yana da muhimmanci sosai da sosai.
To ita wannan cuta tana da wasu Dangogi na cututtuka da suke da ƙawance ne, cewa idan kana da cuta kaza, cuta kaza ma za ta ta'azzara a jikinka irin wannan. In mutum ya kamu da HIV, akwai yiwuwar wasu ƙarin cututtuka da suka zama suna da alaƙa da ita wata su bayyana a tare da shi.
Eh to, bari na ma kamar bayan da ma kenan na farko, in dai kana ɗauke da ita ta karya cutan garkuwan jikinka, to kowane cuta ma da bai kamata ta kama ka ba za ta kama ka. Amma musamman akwai wasu cututtukan da in ka gansu, to dole za ka ƙarin fara tunanin cewa wannan anya kuwa bai da ɗauke da wannan ƙwayan cutar. Amma fa ba wai daga gani za ka faɗa ba, dole sai an yi gwaji.
Sai an yi gwaji.
Yawwa, kaga misali akwai wannan ciwon tarin fuka, tarin TB, haka ga kamar ɗan juma da ɗan jummai ne ake cewa shi da in ka ga mai ƙwayan cuta mai kare garkuwan jiki, dole ka je ka tantance shi ka tabbatar bai da wannan ƙwayan TB, abin nan ɗin TB. Sannan kuma in ka ga mai TB, dole za ka je ka tantance ka ga cewa bai da wannan ƙwayan cuta ta mai kare garkuwan jiki. Na farko kenan. Akwai abin da ake ce ma da na bayani a ciki kamar bulala haka. Shi ma wannan bulalan shi ana ce mai herpes zoster. Za ka ga kamar an shaɗa mutum bulala, kuraje ne masu zafi sosai da sosai. Za ga kurajen kawai lokaci har suna ɗan fitar da ruwa haka da sauransu. To su ma da an gani dole za a iya tunanin cewa za a gwada mutum. Sannan kuma akwai cutuka na bayan TB, akwai wasu cututtuka da suke sabon ainihin huhun ɗan adam. To su ma mafi yawanci sun fi faruwa a mutum mai cuta mai kare garkuwan jikin nan. To su ma yana da kyau a tantance su, in an gan su a je akwai a tabbatar cewa an tantance mutum ko yana ɗauke da wannan ƙwayan cuta, saboda ba su cika kama wanda bai da ita ba. Za su iya kamawa amma gaskiya ba su cika ba. Sannan akwai cututtukan da suke kama, cututtukan sankarau, abubuwan da ke kawo sankarau suna da yawa. To saboda haka akwai wanda su mafi yawanci sun fi faruwa ne akan wanda suke ɗauke da wannan ƙwayan cuta. Saboda haka da an gansu su ma zai sa a fara tunani anyawa ne ko wacce ba ta da wannan ƙwayan cuta ta mai kare garkuwan jiki. To wa'annan suna ɗaya daga ciki. Ko kuma mutum ya ta zazzaɓi, ya ta zazzaɓi, ya ta zazzaɓi haka, ko ya ta gudawa, ya ta gudawa, ko kuma rama ta yi yawa. Duka wa'annan suna faruwa a wanda bai ɗauke da wannan ƙwayan cuta. Amma da ainihin sun tsananta yana da kyau a je asibiti, saboda nan ne za a tantance a gano ainihin abin da ke ya kawo wa'annan abubuwa.
To bisa ga ƙididdiga, akalla a yanzu a jihar Kano ana da mutum nawa da suke ɗauke da ita wannan ƙwayar cuta?
A wanda aka daga akwai bincike da aka yi na NAIS a shekara ta 2018. Muna a ƙididdiga ne, ba wai su ba ne suke da shi. Akwai akalla mutum 55,000 haka zuwa da shida a abin nan. Amma yanzu a hakan wanda muke suke kan magani, wanda aka binciko su suna ɗauke da shi, muna da mutum 30,000 da kusan shida wanda suke shan magani.
To me yasa raguwar ba sa shan magani?
Ai shi ne ce ma bincike aka yi. Misali ka zo a zo gaba ɗaya Kano, ba wai duka Kano aka zo aka gwaggwada ba, a'a, ana tunanin shi na ce ana estimating kamar ƙididdiga ne haka.
Alal akalla.
Akalla illa za a iya samu. To kuma banda wannan abin da muka samu, muna da mutum wajen dan akwai abin da hukumar lafiya ta duniya take cewa nan misali zuwa 2030 ana so a mutum 95 da suka san da suke ɗauke da wannan ƙwayan cutar sun san matsayinsu. Sannan kuma a zuwa mutum 95 ɗin nan da aka gwada suka san matsayinsu, sun an ɗora su akan magani. Sannan kuma wanda aka ɗora su da akan maganin nan, mutum 95 a cikin su suma da tabbatar cewa wannan ƙwayan cutar ta yi ƙasa sosai da sosai, wanda ake cewa viral suppress. To mu a nan Kano wannan ƙididdiga ka san ana ba da kamar misali target ne. To mu a Kano insha Allah wannan na farko da na ma bayani, muna wajen kashi 98 na mutane wanda ya kamata a ce sun san matsayinsu sun sani. Kuma mutane wajen 90 da wajen biyar zuwa bakwai su kuma an ɗora su akan magani. Saboda yanzu gaskiya ana gano ka kana abin nan, habbin ka gida ake in an gano kana da shi a baka shawara da sauransu, amma baka zo shan magani ba a tabbatar an ɗora ka kana shan magani. Sannan kuma wajen mutan kashi 90 a cikin wanda aka ɗora su akan maganin nan, a ainihin wannan ƙwayan cutar ta yi ƙasa sosai da sosai. Kuma inda za ka duba yanzu a ƙididdigan da aka duba abin nan dubu da prevalence ɗinmu na yanayin yawan masu gaba ɗaya jihar Kano yanzu 0.6 ne, irin baya yawa sosai in ka danganta shi da nan ƙasa gabaki ɗaya. Prevalence 1.4 ne. Kaga muna mu ko kusan a rabin na ƙasa bai kai ba. Kano tana jihar Kano tana ɗaya daga cikin wanda Allah ya ba mu nasara A wannan gaskiya ƙwayan cutar ta yi ƙasa sosai da sosai.
To a ƙididdigar da ka bayar, akalla jinsin maza su ne suka fi yawa ko jinsin mata?
Eh, to zan iya cewa a jinsin mata za su iya fin yawa, amma ba sosai ba. Dalili kuwa,
Kun gano me ya janyo aka samu bambanci jinsin mata ya fi yawa?
Eh, to kaga misali musamman kaga mu a nan yanayin auratayyan mu, za ka ga namiji yana da mata mutum fiye da abin nan, kuma ila ba tuntunin ba su fara zuwa asibiti da wuri ba. Za ka ga to ila mace ɗaya, mutum misali mace biyu namiji ɗaya, na farko kenan. Sannan na biyu kuma mafi yawancin mazan za ka ga ba a nan suke shan magani ba, wataƙila sana'o'insu a wajen jihar Kano ne, suna tafiya can, a can za ka ga suna shan magunguna. Kamar mu ma inda 'yan wasu garuruwa da suke neman abincinsu a nan za ka ga sun zo suna karɓan magani. To shi ma wannan kaga ya ƙara mana ainihin yawan masu cutan kenan a jihar Kano. Sannan kuma bayan haka, kamar mata mafi yawanci da abun nan sun fi ƙoƙarin zuwa asibiti. Musamman kaga mata masu juna biyu, wasu lokaci a cikin wajen awon nan da ake na masu juna biyu, a nan ake samu a gano cewa mace tana da shi. Wasu mazan kuma wanda ba a lallai ba ne matan su zo awo an gane suna da shi, ballantana a kira su a ce su ma za a gwada su, za ka ga suna za su ta yawo da ita ba su sani ba. Wasu sai ta yi nisa ma an kawo su asibiti kawo tabbatar da su, sannan za a gane, sannan a dora su akan magani. To kaga duk waɗannan za su iya sawa mu ga a ƙididdigan matan sun fi yawa, amma kuma ƙididdigan bambancin ba wai irin bambanci ba ne za a ce sosai da sosai.
Mai sauraro, in kana da tambaya kana iya rubutuwa a lambar waya 09024414961, 09024414961. Za ma ka iya wallafa ra'ayinka a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Yanzu bari mu ɗauki waɗannan saƙonni kafin mu ɗora.
Ana ta walkabi.
Ana rawa kuɗi na tau.
In ji batun
ki lahiya.
To mai sauraro, maraban mu, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM, wanda muke tattaunawa game da duba ga muhimmancin wannan rana da take ranar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta duniya da aka saba gudanarwa 1 ga watan Disamban kowace shekara. Bakon da muke tattaunawa da shi shine Dr. Nura Abubakar, shugaban da ke kula da dukkanin shirye-shirye da suka shafi cuta mai karya garkuwar jiki a jihar Kano, ƙarƙashin hukumar nan ta yaƙi da ita cutar mai karya garkuwar jiki, wato Kano State Agency for the Control of AIDS. Dr. Nura Abubakar, kafin tafiyar mu hutun rabin lokaci, ka yi mana bayani daki-daki na yadda wannan cuta take da yadda take samun mutum da matakan kariya da duk batutuwa da suka shafi masu ɗauke da wannan lalura da irin alamomi ma da ake gani a gane cewa ana da ita. Ta ɓangaren abin da ya shafi hukuma a gwamnatance, me kuke yi game da wannan rana ne?
Okay. Wannan rana tana da ainihin muhimmanci ba ga ɗauke da wa'innan masu ɗauke da wannan ƙwayan cuta ba, har ga wanda ba su da ita, wasu su ɗauke da wannan ƙwayan cuta. Dalili kuwa shine a muhimmancin ta ga wanda ba su da ita, za a ƙara wayar da kan jama'a, kaman a gidajen rediyo na tabbatar mun sa sanarwar cewa za mu yi gangami da sauransu, wanda zan yi bayanin su nan ba da daɗewa ba, a wayar da kan jama'a su je a gwada su. Sannan kuma na biyu, a musan yadda za a su masu ɗauke da wannan ƙwayan cuta mu ƙara irin ƙarfafa musu gwiwa da kuma a nuna musu cewa wannan ƙwayan cuta da suke ɗauke da ita ba ita ba ce ƙarshen rayuwa. Kamar za su rayu kamar inda kowa yake rayuwa, za su yi mu'amalan su kamar inda kowa yake mu'amalan su, wanda kusan shi zai sa su rinka zuwa a da ɗaukan karɓar magani a asibitoci ba tare da wani jin an tsangwame su ba ko wani abu. Sannan kuma a wannan rana tana da muhimmanci wanda kamar da na faɗa za mu ƙara jawo su a jikinmu. Wani lokaci ma har a tallafi ake ba wanda suke ba ɗauke da wannan ƙwayan cuta. Wannan tallafin muhawar da wanda ba suke ɗauke da wannan ƙwayan cutan ba, wanda suke da ƙaramin ƙarfi. Ita kasan wannan ƙwayan cuta ta mai karya garkuwar jiki, akwai wanda suke ɗauke da ƙwayan cutan, amma akwai wanda ba su ɗauke da ƙwayan cutan nan kuma ta shafe su suma. To suma ana
Ta yaya waɗanda ba su da ita ta shafe su?
Yawwa, a kaga musamman misali za ka ga wani shi yake ɗaukan ɗawainiyan iyalansa, ko namiji ko mace, a wannan ƙila Allah zai iya mai rasuwa.
Ko kuma bai da ƙarfi saboda wannan ƙwayan cuta yana rashin lafiya. To saboda haka wanda yake kula da su, kaga wannan ƙwayan cuta wanda suke ƙarƙashin sa kenan, wannan ƙwayan cutan kaga ta shafe su kenan. Saboda menene? Wanda yake kula da su musamman ba zai iya kula da su ba yanda ya kamata. To yana ɗaya daga cikin muhimmancin wannan rana a gurinmu, saboda da wanda suke ɗauke da wannan ƙwayan cuta da wanda ba su ɗauke da wannan ƙwayan cutan, duka su ma za mu ƙara nuna musu cewa suna da hope, suna da akwai makoma, ba ƙarshen rayuwa ba kenan.
Akwai makoma, ba ƙarshen rayuwa ba kenan.
Sannan kuma a wannan rana musamman na wannan shekara, muna da tsare-tsaren da shirye-shiryen da muke tunani muka tsara za a yi, wanda na farko yana ɗaya daga ciki wanda muke yi yanzu, wanda wayar da kan mutanen jama'a ta hanyoyin gidajen watsa labarai daban-daban. Sannan na biyu kuma akwai taro da za a yi na gudanar da ainihin ba da gudunmawa ga ko kuma tallafi ga waɗanda a wannan ƙwayan cuta ta shafa. Sannan kuma in Allah ya yarda za mu shiga cikin al'umma, abin da muke cewa a screening outreach, kamar za mu shiga cikin al'umma mu je a gwaggwada su, a ƙara tabbatarwa ana binciko wanda suke ɗauke da wannan ƙwayan cutar, a ɗora su akan magani saboda a rage yaɗuwan wannan ƙwayan cutar a jihar Kano.
Duk kyauta za a shiga cikin al'umma a yi wannan gwaje-gwaje.
Kyauta ne, kyauta ne. Dama ai gwamnatin jihar Kano tana ƙoƙari tana siyan waɗannan abubuwan gwaje-gwajen, musamman ma ga mata masu juna biyu, gwajin nan kyauta ne. Kyauta ne, ba ko sisi ake karɓa ba. Saboda haka ake za ka ga ana ta ƙoƙarin cewa a je asibiti a yi gwaji, a je asibiti, a je asibiti a yi gwaji, a je asibiti a yi gwaji, to wannan kyauta ne. Sannan kuma muna ƙoƙari a cikin abin nan Allah ya kai mu za a ba da, za mu ƙara, kasan yanzu ana cewa a yi gwaji kafin aure a yi. So muna ƙoƙari a mai da shi gaba ɗaya zama kamar central, cewa gaba ɗaya ga da an ga wannan misali, kamar misali certificate ne, an ga guda ɗaya ne daga jiha ne, kowa ya san ko ina ka je a jihar Kano za ka ga eh wannan an tabbatar an gwada ni, gashi an bani certificate ɗina na kafin aure. To duk wannan
Ma'ana shi kansa shaidar lafiya ko ingancin lafiyar ka kafin aure din zai zama yana fitowa ne ƙarƙashin wannan hukuma ta ku?
Eh, zai zama yana, amma ai ba abin nan ba ne. Muna so a tabbatar da shi, misali maimakon a ce ka je can asibitin an gwada, ka je can asibitin an gwada, ka je can asibitin an gwada, to kawai za a samu irin a samu gaba ɗaya abu guda ɗaya da sauran hukumomi na gwamnati a sa yawwa, da an gani an ga wannan eh gashi nan shine ainihin kamar standard.
A yi shi ƙarƙashin inuwa guda ɗaya dai. Wata alama za a yi wa shi certificate din da za ta zama in dai aka ga wata alama a jiki na.
Eh, insha Allah dai za a gani, insha Allah za a gani, za a daidaita, kowa zai ga cewa ga abin da ya da an ga wannan alama za a cewa to eh wannan gaba ɗaya shine, maimakon ka je nawa daban naka daban, nawa daban naka daban. To duk wannan mataki ne dai na ƙoƙarin a kare yaduwan wannan cuta.
To shekarar da ta gabata har tallafi ga waɗanda suke ɗauke da ita wannan lalura an yi. Bana ma akwai irin wannan shiri ne a ga an ƙara tallafawa rayuwarsu.
Eh, sosai da sosai. Insha Allah wannan karan ma za a yi, kuma kamar inda aka sani a wancan shekarar da ta wuce mutane da yawa sun amfana da wannan tallafawan da aka musu, a inda za a samu wanda za su abin da zaka ji suna bayanin abubuwan da suka yi gaba ɗaya, wasu daga cikinsu, da yawansu daga cikinsu yanzu rayuwarsu ta canza bayan da take da ba. An tallafa musu, an ba su training su ga yadda za su yi tsaya da kafansu har su iya su taimaka ma wasu. A na farko abin nan kenan. Sannan kuma akwai ma cikin wannan shirin da muke so mu yi, akwai muna so mu kira ainihin kasan 'yan jarida suna da muhimmanci a kowane al'umma. Akwai abin nan 'yan Kannywood in Allah ya da su ma suna da abun da suke muka muna so su ma mu ɗan jawo su saboda su ƙara yawwa, su taimaka wajen wayar da kan jama'a.
Kusa cikin harkar wayar da kai.
Sannan a shirye-shiryen su in suna yi yadda abin nan musamman ma na yadda za a kare kai daga kamuwa da wannan ƙwayan cuta, sannan kuma da tsangwama da mutane wasu har yanzu suke ma wanda suke ɗauke da wannan ƙwayan cutan, wanda yake sa wanda in wani yana da wannan ƙwayan cutan sai ga maimakon ya fito fili ya faɗa ya je ya nemi magani, sai kaga ya riƙe ta sai ta kai ga ta mai illa sosai da sosai, ko kuma ya ƙara samun wasu. To kagan aka jawo su saboda mutane suna da al'umma sosai, insha Allah su ma za mu yi taro da su, kuma insha Allah muna sa da yaƙinin cewa shi ma zai taimaka in Allah.
Manufar shi ne a rage wannan tsangwama da suke samu a cikin al'umma.
Yawa, da tsangwama da kuma yawan yaɗuwan Ƙwayan cutan. Yawwa.
Bayan wannan, a cikin shirye-shiryen bikin wannan shekarar babu wani ƙarin wani abu da za a yi kuma?
A gaskiya kusan abubuwan nan da na jero wajen guda biyar kusan su za a yi. Na farko na gaya ma kamar wani abin da muke yi yanzu shine da gidajen rediyo. Mun je gidajen rediyo da yawa, za mu ci gaba da zuwa saboda wayar da kan jama'a da kuma nuna musu muhimmancin wannan rana. Na farko kenan. Na biyu kuma akwai wannan taro da za a yi na tallafa ma wanda wannan kwayan cuta ta abin nan ta shafa. Sannan kuma akwai yadda za a wannan abin na gwaji kafin aure da za a yi standardizing ainihin wannan, maimakon a yi ta rabe-raben cewa ai wannan naka daban, wannan naka daban. Sannan kuma akwai shiri na
Zai zama kamar a matsayin doka ne da ita hukumar za ta fito da
A zaje ana kai an fara te ana ganin yadda za a yi a tsara abin. Kasan abin aka ce ba tsari ba daɗi. Sannan kuma ba riga ya ba ce zama doka ba, amma dai ana ƙoƙari ta inda za a yi abin da tsari, a zama an samu abin nan guda ɗaya, kamar platform guda ɗaya da za a ce da an gani an ga guda ɗaya ne, an tabbatar da shi ne. Sannan kuma kamar da na ma bayani, akwai wannan engagement da za a yi na su Kannywood. Sannan kuma akwai community mai screening da za a shiga cikin al'umma kusan duka kusan jihar Kano za a shiga, local government, lokaci duka local government ba, amma dai gaskiya za a je wajaje al'umma da ɗan dama a wannan gwaji.
A tantance su suma.
In aka yi gwajin, insha Allah za a to wa'annan a taƙaice abubuwan da za mu yi kenan.
To menene taken ranar ta bana ne?
Yawwa, a turanci wannan rana take na wannan rana shine "Ending HIV Epidemic, Equity Access and abin nan Everybody's Voice". A taƙaice abin da yake nufi kawo ƙarshen shi wata wannan annoba ta cuta mai kare garkuwar jiki ba tare da an nuna tsangwama ba. Yana nuna cewa wajen samun ainihin kula na lafiya ba tare da an tsangwami kowa da kowa ba, da wanda yake ɗauke da wannan kwayan cuta da wanda bai ɗauke da wannan kwayan cuta. Sannan kuma abu ne da ya shafi kowa da kowa, kowa sai ya sa baki a ciki. Ba na hukumar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ba ne kaɗai, ba na gwamnatin jihar Kano ba ne kaɗai, na al'umma ne gaba ɗaya.
To wane irin ɗauki kuke samu daga ƙungiyoyi musamman na ƙasashen waje domin yaƙi da ita wannan cuta?
Eh to, su wannan ƙungiyoyin ƙasashen waje suna zuwa su tallafa musamman na wajen duk wani ayyuka da ka sani, tun daga wajen yadda za a yi daga wajen gwaji zuwa wajen ba da magani zuwa wajen kuma a san an ƙara gwadawa a ga maganin nan yana ainihin kashe wannan ƙwayan cuta ko baya kashewa. To duka a wa'innan matakan uku suna ba da tallafin su daidai gwargwado.
To aƙalla kasafin da gwamnati take warewa ko kuma kuke warewa hukumar gwamnati take sahalewa don a fitar da kuɗaɗen da za a yi hidimar. Aƙalla kowace shekara ana ware kamar nawa?
Eh to, wannan ya danganta da yanayin aikin da za mu yi a wannan shekarar. Yanayin da aikin da za mu yi shine zai nuna mana cewa ga ala kuɗin da za a ke buƙata. Kuma Allah da mafi yawancin lokaci zaka ga an mun rubuta gaskiya a gwamnati tana ƙoƙari, inda gwamnati ma ba ta ƙoƙari da wannan matakin da muka kai shekarun baya yawan mutanen da muke da su ko kuma prevalence ɗin da muke da su na wannan masu ƙwayoyin cutar gaskiya yana da yawa sosai da sosai. Amma yanzu za ka je ka duba taswiran wanda jihohin da suke ɗauke da wannan ƙwayoyin cutar, Kano tana can ƙasa ƙasa. Misali kamar da na ma bayani, na ƙasa 1.4 ne, amma na Kano ɗigo sifili ne da ɗigo 4 da ɗigo 6. To saboda haka kaga Kano gaskiya tana ɗaya daga cikin jihohi da wannan ba su suna take kaɗan daga cikin wanda suke ɗauke da wannan ƙwayan cuta ba su da yawa a ainihin jihar Kano kamar inda sauran jihohi suke da shi.
Na'am. To bari mu je ga saƙonin da mai sauraro suka turo. Nura, ya tambayoyin suke?
To ga wani ce, salam, idan mace ta haihu aka gano cewa tana ɗauke da wannan cuta, akan gayyato mijinta ne ko kuwa iya ita za a ɗora akan magani?
Yawwa, in mace ta haihu aka gano tana da wannan ƙwayan cuta, na farko za a fara ɗanta tukunna, ɗanta, sannan shi ma akwai gwaje-gwajen da ake a kowane mataki, na farko da na biyu da na abin nan, amma shi ma dole akwai gwajin da ake mai na gaggawa a gano cewa ko shi ma yana ɗauke da wannan ƙwayan cutan. In yana ɗauke da ita a ɗora shi kan magani, in bai ɗauke da ita akwai ana ɗora shi a kan rigakafi na wasu satuttuka kafin har ya kai wata kamar 16 ko abin nan 18 haka a mai gwajin ƙarshe. Sannan kuma shi wannan ƙwayan cuta tana da wani abu, saboda yanayin tsangwama da mutane suke da sauransu, a dole za a gayyato mijin.
Amma menene za a sanar da matan, za a nemi izinin ta cewa ya kamata a gayyato mijinki a gaya mai, saboda shi ma a ɗora shi akan magani, saboda wannan ƙwayan cuta in ta daɗe a jikin mutum ga illolin da take mai. Da yaddanta za a gayyato shi, in aka gayyato shi za a mai shi ma bayani kafin a yi gwaji. Sannan in aka yi gwajin za a mai bayani. In aka mai bayani, to in yana da shi tuka sai a ɗora su akan magani. In bai da shi ba za a ce za a raba auren ba ne ko wani abu na, za su ci gaba da zaman auren su kamar yadda ya kamata. Amma me za su ci, za a ci gaba da shan magani, sannan kuma akwai shawari da za a ba su.
Na'am. Akwai Usman Muhammad daga shafinmu na Facebook da ya ce yana bako barka da zuwa, sannan akwai wasu labarai da ake ta yawo da su a kafafen sada zumunta cewar ana samun karuwar ƙananan yara masu ɗauke da ita wannan cuta a faɗin ƙasar nan. Wai menene gaskiyar wannan batu?
Eh to, shi yasa yanzu a bayani na farko in ka ji na ce ma a wajen ɗaukan ƙwayan cutar nan, in ka ga na zo wajen mata masu juna biyu sai ka ga na ɗan tsaya na ɗan ƙara ma bayani. A mafi yawanci mata masu juna biyu, musamman wanda suke karkara da sauransu, har da na cikin birnin, ba kowace za ka ga take son zuwa awo ba. Wata za ka ga sai an zuwa aihuwa a ce an taɓa awo, ta ce a'a ba a taɓa awo ba. To kuma wajen gwajin nan shi yasa ake awo, shi yasa nan ake gano wannan masu ɗauke da ƙwayan wannan cuta mai gare garkuwar jiki. To saboda haka da wurin da aka gano kana da ita, a lokacin da za a ɗora ka magani, a lokacin da zai sa ba za ta iya sa ma ɗanta ba, ko yana ciki, ko wajen haihuwa, ko wajen shayarwa. To saboda haka a koda yaushe zaka ga a gidajen rediyo ana wannan sanarwa cewa mata masu juna biyu su je asibiti da wuri, saboda 'ya'yansu nan kar su zo su ɗauki wannan ƙwayan cuta. Dole a rinka zuwa asibiti da wuri ana gwaji in an samu juna biyu.
Amma dai ba a haifar jariri da shi, sai dai bayan ya zo duniya ne sannan wasu dalilai za su sa jariri ya samu.
Ai in tun yana ciki, in uwar tana da ita ba ta shan magani, akwai yiwuwar za ta iya samu ɗan. To shi yasa, yawwa, shi yasa ake so a gwada ta da wuri, a ɗora ta akan magani.
Tun kan ya zo duniya.
In aka ɗora ta akan magani, ba za ta kaga ƙwayoyin cutar za su yi ƙasa sosai da sosai, ba za su iya shiga cikin ɗan jinjirin ba. Haka ma in aka haihu, in ta haihu asibiti, akwai rigakafi, aka gwada yaron bai da shi, akwai rigakafin da ake bashi na ɗan kwanaki, na ɗan satuttuka haka, ba saboda kai ya kamu da wannan ƙwayan cutar. Sannan kuma akwai shawarwari za a bata ma in tana shayarwa da ɗan, duk yadda za a iya kare wannan jaririn saboda shi. To shi yasa a koda yaushe kuma ina amfani da wannan dama, mata masu juna biyu a rinka ƙoƙarin mazajen su da Allah a rinka barin su suna zuwa awo da wuri saboda a gwada wannan ƙwayan cuta, a gano da wuri saboda a dora su akan magani don kar su sama ainihin jariran da suke ɗauke da su. Da haka in Allah da za a rage wannan ƙwayar cuta a Najeriya.
Na'am. To sako na gaba Nura.
Wanda yake ce assalamu alaikum ne ba likita barka da zuwa. Wai ana ɗaukar HIV a soson wanka idan mara lafiya irin yana da kuraje a jikin da ka faɗa. So yi amfani da soson wanka mutum zai iya ɗauka a jikin soson daga Wasila Hai yan kaba.
Kamar inda na yi bayani daga farko, na faɗi ainihin hanyoyin da ake ɗaukan wannan cutan, kuma wannan amfani da soson wanka a baya ciki kwata-kwata na ɗaukan abin nan wannan ƙwayan cuta. Sai dai me na ba da kamar wani irin general statement cewa ɗan ruwan jikin mutum, musamman na jini ko na yanayin saduwa da sauransu, ya haɗu da ainihin wanda yake ɗauke da shi, ya haɗu da wanda bai da shi, a nan ne mutum zai iya ainihin ɗaukan wannan ƙwayar cuta.
To sako na gaba.
Jiya a bakin da aka gayyato namijin ya yi magana cewar ba a warkewa daga wannan cuta gabaki ɗaya. Me likita me za ka ƙara akan wannan saboda mu ƙara samun fuskantar abin da take ɗauke da shi.
Eh, shi wannan ƙwayar cuta kamar inda aka sani har yanzu ba a ci za a ce an gano maganin da zai kawar da ita gaba ɗaya ba. Amma kamar magani ne na hawan jini da maganin ciwon suga misali, za ga ai kusan ko da yaushe ake sha, kuma wannan yana ƙoƙari ya ƙasa da ko hawan jinin ko kuma shi siga. Ita ma haka wannan maganin da ake sha na cuta mai karya garkuwar jiki, wannan ƙwayan cuta ta virus ɗin da muka yi magana yake kawo wannan abun nan ɗin, to magunguna suna ƙoƙari su kashe ta ne, su kashe wannan ƙwayan cutan. Za su kashe ƙasa wanda har in aka yi gwaji za a iya ganin cewa ba wannan ƙwayan cutan, amma ba wai an ce mutum ya warke ba ne. Za ka ga ba wannan ƙwayan cutan, Gaba ɗaya a jikinsa, amma kuma ba an ce ya warke bane, saboda yana daina shan magani kwayan cutar za ta ƙara dawowa. In ta ƙara dawowa, kaga kuma za ta iya dawowa cewa tana lokacin za ta ƙi jin maganin da ainihin kake kai, sai a fara tunanin za a canza ma magani na gaba, amma ba za a ce wai ka warke gaba ɗaya ba, baka da ita, ka daina shan magani.
Ta fuskar alaƙa rayuwar aure tsakanin ma'aurata, tsakanin wanda yake ɗauke da ita wannan cuta da wanda ba shi da ita, akwai wani adadi na kwanaki da za a ɗauka ta fuskar rayuwar aure idan suna yawan haɗuwa ne sannan ɗayan zai ɗauka, ko a'a, daga haɗuwan farko shikenan ɗayan ma dole sai ya ɗauka?
Ok, ka shi ɗaukan wannan kwayan cuta akwai abin da ake lura da shi. Babban abin da yake kawo yaɗuwan wannan cutan sauri, ɗaukanta da sauri da sauri, shine yawan kwayan cutan a jikin wanda yake da ita. To yawan wannan kwayan cutan a jikin wanda yake da ita, in haka aka yi wannan rayuwar auren, ita da za ta ƙara yiwuwan wanda bai da ita, abokin zama ta kewa, zai iya ɗaukan wannan kwayan cutan. To amma har in kwayan cutan Duk ai ita ba wai rashin garkuwan jiki, ita shiga take ta yaki garkuwan jiki.
Duk ƙarfin garkuwar jikinsa.
Kaga abu kaɗan ne haka zai shiga ya fara yakan garkuwan jikinka a hankali hankali, kuma yana haihuwa yana ƙara yawa. Misali kamar misali a ce yan ta'adda ne, kaga za su haifi yara, su ma ƴaƴan su zama yan ta'adda haka. To tun suna yan kaɗan haka za su yi ta yawa in mutum bai shan magani kenan, in ba a magance su da wuri ba. To ita ma haka wannan ƙwayan cutan take. Ko in ta shiga jikinka za ta haihuwa, hayayyafa ne, hayayyafa, musamman in baka shan magani, kafin ka sani zaka duka tafi jikinka ta fara yakan garkuwan jikinka. To saboda haka yawanta a jikin wanda yake da ita, yawan abin nan yadda za ta samu mutum. Shi yasa ake cewa a sha magani saboda ya kasa da ita sosai da sosai. Kaga ma misali ma'aikatan lafiya, misali masu tiyata da sauransu, zaka ga ana abin nan jini na yana ana mu'amala da jini na jikin mutum. Shi yasa kafin ma a yi ma aiki da ga an gwaji. In an yi gwajin nan, saboda wani lokaci a tiyata zai iya fallasa ma ko a wani waje ko a ido da sauransu. To shi yasa ake ɗaukan matakai sosai da sosai kafin a ainihin cewa an ma mutum aiki da sauransu ko ana aikin.
To Nura, mu ɗauki sako na kusan ƙarshe.
To wannan saƙon haka ya ce zai yi aure ne wanda suka yi gwaji sai aka tabbatar da wacce zai aura din tana da shi. A shi dai akalla sun daɗe tare da ita kuma bai ga wani alamu ba. Shi likitan shawara biyu yake nema. Na farko, wani cuta takan yi kamar sati nawa take bayyana a jikin mutum da za a gane ko da bai yi test ba? Sannan kuma za su iya yin wannan auren ko kuma ya haƙura ne? Sunansa Kamil YG.
Okay. Ita wannan ƙwayan cuta in ta shiga jikin mutum akwai abin da ake cewa latent phase. Kamar wani lokaci ne zai kai irin kamar wata 3 nan, ba lallai bane a san ko an ma gwada ka ɗin, ba lallai bane a ga kamar kana da ɗauke da wannan ƙwayan cuta. So bayan wannan kuma, ko an gwada ka kana da ita ko kana da ita din, za in an gwada za a iya gani, za ka iya ɗaukan lokaci kamar inda na yi bayani da farko, mutum zai iya ɗaukan cutar nan yana yawo da ita ba tare da ya sani ba gaba ɗaya. To shi yasa a koda yaushe ya kamata a je a yi wannan gwaji kafin a zo a ce kafin a je za a yi aure, ko kuma mutum dai a koda yaushe ya san ainihin matsayinsa. Saboda haka kafin a yi aure ya kamata a yi wannan gwajin. In aka yi gwajin aka ga ana da shi, ba za a ce ka a yi aure ba, amma akwai matakan da ake ɗauka wanda za a yi aure, kowa za a yi rayuwar aure lami lafiya.
Ma'ana dai yanzu dai auratayya tsakanin mai ita da mara ita babu matsala kenan.
A ba matsala gaskiya.
Na'am.
Musamman ma in suka bi dokokin da a asibiti za a gaggaya musu. In za a aure irin wannan ana ba su shawara sosai da sosai a asibitoci, wanda za ka ga har su haihu, za a yi aure har su haihu kuma 'ya'yan masu ƙoshin lafiya ba tare da sun ɗauka ba.
Masu ƙoshin lafiya ba da.
Duk akwai matakan da ake ɗauka gaskiya.
To alhamdulillah, masu sauraro, lokacin da aka ɗibar wa shirin ya riga ya ƙare, nan za mu sallama da ku. Yau dai 1 ga watan Disamba shekarar 2021 ta kasance ranar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta duniya. Mun tattauna da baƙonmu kan wannan maudu'i Dr. Nura Abubakar, shugaba ne da ke kula da dukkanin shirye-shirye da suka shafi cuta mai karya garkuwar jiki a ƙarƙashin hukumar yaƙi da ita cuta mai karya garkuwar jikin ta jihar Kano, wato Kano State Agency for the Control of AIDS. Dr. Nura Abubakar, mun gode, Allah ya mai da kai da lafiya.
Amin amin, ni ma na gode.
A madadin shugaban shirin Adamu Ismail Garki da abokanan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyinmu Abdulrahman Hamisu na Madina, Solomon Afolayan, Adamu Rabi'u da Nasiru Kirana. Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan muna ƙoƙari.
Muryar jama'a.